Mulaqikum thumma turadduna ila alimul ghaibi wash shahadati, sannan a mayar da ku gurin Allah masanin bayyana da ɓoye, fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun, ya ba ku labarin irin abin da kuke aikatawa. Ina fata mun fahimci wannan. Wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khuld.
وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد.
Na'am.
أفإن مت فهم الخالدون.
Allah ya gaya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa ma ja'alna li basharin min qablika al-khuld, ba mu sanya ma wani mutum tabbata a duniya ba. Afa in mitta, yanzu in ka mutu ya Muhammad, shin su za su dawwama ne? Ni ma ina da nawa mask ɗin gashi, amma tsakanina da Allah ina sa shi ne don kada hukuma ta wulakanta ni, amma ba don jin tsoron mutuwa ba. Wallahi ina da yaƙini ran da duk mutuwa ta ta zo, ba daɗi ba ragi, ko da corona virus ko ba ta, wallahi sai na mutu. Saboda haka nikan sa ne don in kare kaina daga wulakanci kawai, amma ba don jin tsoron wata mutuwa ko wata corona virus ba. ‘Yan uwa al'ummar musulmi, darasin da nake so in yi magana, kashe-kashe da zubar da jina ne da ake yi a ƙasar nan. Abin ya yi muni, abun ya ɓaci fiye da yadda ake tsammani. Kuma abin da yake bani tsoro, har yanzu ni ban ga an ɗau wani ingantaccen matakin tsaye da zubar da jinin nan da ake yi ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, lazawali duniya ahwanu inda Allahi ala qatali muminin. Duniyan nan gaba ɗaya tari a rasa ta, ba ta ko ɗaya, a rasa duniyan nan, ba a rasa Najeriya ba, a rasa Amerika da Ingila da Rasha da Saudi Arabia da ko'ina a duniya, a ce ba su gaba ɗaya, ya fi sauƙi a gurin Allah da a rasa ran mumini guda ɗaya, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wata rana ya zo ya dubi Ka'aba, ya ce, "Ka'aba, kina da girma, kina da ƙima, kina da haiba, kina da daraja, amma ran mumini guda ɗaya ya fi ki a gurin Allah." Akwai hadisin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, inda duk gaba ɗayan mutanen duniya za su taru a kan jinin mumini guda ɗaya, to Allah yana iya tarkata su ya zuba su a wutar jahannama, bai damu ba. To ni na kasa gane irin wannan hali da muke ciki a duniya ko a Najeriya. Yanzu tsaro da matakan da aka ɗauka a kan coronavirus ɗin nan ya fi ƙarfi fiye da kashe-kashen mutane da ake yi. Yanzu babu garin da zai waye baka ji an kashe ɗimbin mutane ba a wasu local government a ƙasar nan. Ba garin da zai waye, amma sai a wayi gari a Kaduna ko a jihar Kaduna ba za ka samu labarin mutum 10 da coronavirus ta kashe ba, amma kullum sai ka samu labarin ɗimbin mutanen da aka kashe, kuma an ƙi ɗaukar mataki akan wa'innan mutanen da ake kashewa. Me ake nufi? Me matsalar? Yanzu an aukawa Fulani a Abia, an je an kakkashe su, an yanka su, an ƙona guraren kwanansu, an ƙona masu dabbobinsu sama da 5,000. Duka bai fi kwana 3 ba ko 4 irin wannan ya faru, an kashe aƙalla mutum shida Fulani a jihar Fulatu. Wai wannan ɗabi'ar da aka ɗauko a Najeriya, an ko ɗauko hanyar zaman lafiya da ɗorewar Najeriya? Akwai matsala. Nassin Alƙur'ani mai girma, Allah ya ce, wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan.
ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها.
وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما.
Allah ya ce wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan, wanda duk ya kashe mumini da gangan, Allah zai mai tukwici guda biyar. Na ɗaya, fajaza'uhu jahannamu, Allah zai mai tukwici da shiga wutar jahannama. Na biyu, khalidan fiha, zai dawama a ciki. Na uku, wa gadiballahu alaihi, Allah ya fishi da shi. Na huɗu, wala anahu, Allah ya tsine mashi. Na biyar, wa adda lahu azaban azima, kuma an mai tattalin azaba mai girma, in ji Annabi Muhammad, in ji Allah mai girma da ɗaukaka. A wata ayar Allah ya ce min ajali zalika katabna ala bani Isra'il.
كتبنا على بني إسرائيل فيها أن النفس من أجل ذلك
كتبنا على بني إسرائيل أنه
إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا.
ومن أحياها.
ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا.
Allah ya ce min ajali zalika, saboda wannan dalilin, katabna ala bani Isra'ila, muka wajabta akan bani Isra'ila, annahu man qatala nafsan bi ghairi nafsin, kaga duk wanda ya kashe wata rai ba tare da an kashe mashi wata rai ba, aw fasadun fil ardi, ko ya riƙa barna a cikin ƙasa, faka annama qatala nasa jami'a, daidai wa daida laifin shi a gurin Allah kamar ya kashe rayukan duniya ne gaba ɗaya. Wa man ahayaha, wanda ya rayar da rai ƙwaya ɗaya tak, kamar ya rayar da mutanen duniya ne baki ɗaya. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a wani hadisi ya ce Allah ya sanya wata mata a wuta saboda me? Saboda ta kama mage kyanwa ta ɗaure ta, ita bata batta ta ci abinci ba, ita bata shayar da ita ba, har magen nan ta mutu. Ta wannan dalili Allah mai girma da ɗaukaka ya sa wannan mata a wuta saboda azabtar da magen nan. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce mana Allah mai girma da ɗaukaka ya sanya wata karuwa gidan aljanna saboda ta je ta sha ruwa a rijiya, sai ta ga wani kare yana lasar taɓo saboda tsananin ƙishi. Ta ce babu shakka abin da ya koro ni shi ya koro karancan, saboda haka ta ebo ruwa ta shayar da shi. Kan wannan dalili Allah ya gafarta mata ya shigar da ita gidan aljanna. ‘Yan uwa al'ummar musulmi, babu yanda za a yi ana wannan kashe-kashen a zira ido ba a ɗau mataki ba a ce za mu zauna lafiya a ƙasar nan. ‘Yan fashi su kashe mutane a hanya, ɓarayi su kashe mutane, ‘yan ƙungiyar asiri su kashe mutane, ‘yan Boko Haram su kashe, bandit su kashe. Ya za a yi a zira ido akan wannan? Ya za a yi mu zauna lafiya? Babu yadda za a yi mu zauna lafiya. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a hadisi ya ce man a'ana ala qatali muminin walau bi shaɗari kalima ya'ti yawmal qiyama maktubun baina ainihi ayisun min rahmatillah. Wanda duk ya taimaka akan a kashe wani mumini da rabin kalma ba da cikakkiyar kalma ba, zai zo ranar tashin alkiyama an rubuta a gaba ga goshin shi wannan mutum ɗebabbe ne daga samun rahamar Allah mai girma da ɗaukaka. Fulani da ke daji wa'inda ake malakabi da bandit ko kidnappers, ai akwai wani abu da kuke kira set off, ma'ana makirci ko shiri. Shiri aka yi mana ko dai daga Yahudawa ko daga 'yan kudancin ƙasar nan wa'inda ba su ƙaunar musulunci da musulmi. Ya za a yi a sacewa Fulani dabbobinsu don a haɗa mu rikici da su? Sai a zo rigagen Fulani a sace Shanu 1,000, 2,000, 5,000, ga tireloli can a tsallaken rafi, a ta iba ana tafiya da su kudancin ƙasar nan ana sayarwa. Bayan an tabbatar an gama karya Fulani a rigagensu, an sace masu dabbobinsu, Bafulatani dabbobin shi shine arzikinsa, su ne abokan rayuwansa, su yake gani ya nishaɗi. Bai damu da wutar lantarki ba, bai damu da famfanku ba, bai damu da titi ba, bai damu da asibitinku ba. A'a, shi babban abin da yake so ya gani dabbobin shi. Sai aka zo aka kwashe wa Fulani dabbobinsu. Bayan an kwashe masu Fulani, sai 'yan barandan waɗanda suka sa aka kwashe dabbobin sai suka zagayo ta bayan gida: "To ku Fulani, haka za ku zauna an kwashe maku dabbobinku, ba kwa bi wata hanya ba da za ku mai da dabbobinku?" Sai su ce, "To wace hanya za mu bi?" Ce a in kuna buƙata, za mu iya turo mutanenmu su koya maku yadda ake harbi da bindiga. Bayan an koya muku harbi da bindiga, zauna, bayan an koya muku harbi da bindiga, mu koya muku yadda ake mata sabis. Kuma mun yadda za mu aro maku hayar bindigogi, mu kawo maku yadda za ku riƙa tsare manyan mutanen nan a hanyar Abuja, hanyar Kano da sauran hanyoyin arewacin ƙasar nan. Ku riƙa tsare su, kuna tsare su a daji, ku anshi 100,000, a miliyan 100, miliyan 50, miliyan 30. Da haka kun mai da shanunku. Ai kaga wannan kalimata haƙƙin ne, amma urida bihal batil. Kamar gaskiya aka faɗi, amma barna ne, ba gaskiya ba ne. Shikenan, masu wannan ɗabi'a sai su turo a koya ma Fulani harbi da bindiga, a koya masu yadda ake sabis ɗin bindiga. Bayan haka sai a zo a kawo masu bindigogi guda 10, sai su zo su tsare bakin hanya akan hanyar Abuja misali, ko hanyar Birnin Gwari, ko wata hanya. Bayan sun zo sun sa anshi kuɗi, masu wa'inda ake wannan cinikin kuɗi da su, su suna cikin birni fa a aje a zaune a manya-manyan gidaje na alfahari, da su za a riƙa yi. In an tashi ba da kuɗin, su za a ba. To wa'innan Fulanin da suke zuwa su tsare bakin titi, in an zo sai a ce, "To kun ga za mu ware bindigan nan, kowace rana muna hayata ne a 500,000 500, ta yi kwana 4 a hannunku, za mu ware miliyan 20 na wannan kuɗin abin nan, kuɗin haya. Bayan haka za mu ware kaza miliyan 20, za mu ware kaza kuma na ainihin manya wa'inda suke kare kuɗin wani abu ya taso a sake warewa." Ƙarshe wa'innan da ke tsare hanyoyin bai fi a basu 250,000, 100,000, 150,000, iyaka abin da za a basu kenan. Ana gama basu, sai a ɗauko, sai su shigo nan cikin gari, su zo su zauna su sha giya, su ɗauko 'yan mata, ba za su koma ba sai kuɗin sun ƙare. Ku kula ku gani, duk wanda aka kama cikin irinsu, ko rigar jikin shi ko 2,000 ba za ta yi ba. Wannan shine tsarin da aka yi. Bafulatanin da da idan ya riƙe sandar shi shi kaɗai, don kuna ku 50 ko kuna ku 100 a gaban shi, ba za ku zama mashi matsala ba. Da sandan nan guda ɗaya sai ya kwantar da ku. To yau an koya mai harbi da AK-47. Ka gaya min yadda za a yi a zauna lafiya? Sakamakon wannan muke kira ga masu mulki, wa'inda ragaman mulkin amanan mu take hannunsu a yau, don Allah, don girman Allah, ku ji tsoron Allah, ku ɗau mataki akan wannan abin da yake faruwa. Don Allah, don girman Allah, muna haɗa ku da Allah, ku ji tsoron Allah, ku ɗau mataki akan wannan abubuwan da yake faruwa. Halin da muke ciki a arewacin ƙasar nan na kashe-kashen da yake faruwa, abun ya isa. A ce wai a zo makarantar ɗalibai a Ƙanƙara a kora yara 360 kamar tumaki daga inda suke, a tafiyar aƙalla tun ƙarfe 8 har ƙarfe 6 na dare ana tafiya da yara ƙanana. Wai a ce babu jami'in tsaron da ya san ana wannan. Wani irin ƙasa muke da ita haka? Kuma a daidai lokacin shugaban ƙasa ya je hutu A wannan jihar a lokacin fa aka yi wannan. Wani irin jami'an tsaro muke da su a ƙasar nan? اللهم فصل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.
Liman bai zo ba.
ربنا تقبل منا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم.
A ba ku ban sani ga guri can ya ishe ku.
Malam Bakar.